Bash da Kebi abokai ne na ƙwarai, sukan sanya kaya iri ɗaya su tafi kasuwa tare, kai sana'ar su ma a kasuwa iri ɗaya suke. Kullum a kasuwa Bash na cikin walwala da kuzari ba gajiyawa. Shi ko Kebi kullum cikin rashin walwala da kasala. Shi kuzari ba wai kawai abin da mutum yake iya yi ke tabbatar da shi ba. A kwana a tashi kasuwancin Bash na ci gaba da bunƙasa yayin da na Kebi ke ta komawa baya.
Wow! Zaɓi na kenan. Cika ji.
Yanzu kam na gano sirrinka. Ashe sirrinka shine Indomie mai ɗanɗanon kaza? Shi yasa ko da yaushe kake cikin kuzari da fara'a da jin daɗi.
Haka ne abokina. Indomie tana ba wa jiki abin da yake so, nutsuwa, inganci da kuma ɗanɗano mai daɗi daga yara har zuwa manya.
Indomie, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gburu kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni.
Rizoli Cafe.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa.
SN.
Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sir.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Hadimi! Hey! Hadimi! Hey! Hadimi! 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 Hadimi!
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi. Sama wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso. Abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi. Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Me yasa kai haka, Adabi? Wacce nake so, nake burin aura, kuma a ce kai ka sace zuciyarta?
Ranka ya daɗe, kar ka ga laifina. Kuma yanda bani da laifi, ita kanta Husna ba ta da laifi na faruwar wannan al'amarin. Kuma na rantse, ko da ita ne ba zan yi kafara ba.
Yau na zo ne domin tsaye da maganar aurenmu, amma sai ni iske ko kuna zancen soyayya. A matsayinka na wanda yake auren yayar ta uwa ɗaya uba ɗaya. Idan ita ba ta da hankali, kai baka da hankali ne, Hadimi, da zaka biye mata ku riƙa sabon Allah?
Ka yi kuskuren fahimta, ranka ya daɗe. Daga ni har Husna babu wanda ya tsallake iyaka. Idan har da gaske kana son ta da aure, ranka ya daɗe, ai tsarkake zuciyarka zaka. Kuma Husna yarinyar kirki ce, ba ta da tabo ko ɗaya a cikin zuciyarta. Abin da nake so ka sani shine ita Husna tun ƙuruciyarta babu wani ɗan adam da ta shaƙu da shi a rayuwarta kakaf daga iyayenta sai Hadimi.
Hadimi.
To wannan dalilin shine ya gina soyayya ta a cikin zuciyarta ba tare da ta gane cewa ni da ita ai ba mu dace ba.
Kai Hadimi, kar kai mun daɗin baki. Ni fa tunda na fara ganin ka nake zargin ka. Ta ya za a yi Husna ta kamu da soyayyarka? Dube ka fa.
Ni ma hakan na gani ai. Sai dai da yake shi an ce so yana hana ganin laifi ne. Amma dai ka daina ganin laifina saboda laifin ba na ba ne, na so ne wanda shi dama baya duba dacewa.
Ni dama na san da walakin, kuma ko tsafi kake sai na raba ka da Husna na aure ta.
Ranka ya daɗe, ai ni zan fi kowa farin ciki da haka. Kuma zan fi kowa murna, kuma insha Allah zan duƙufa zan ta addu'a sai an yi aurenka da ita. Kaga ko ba komai za ta yi nisa da ni, kaga ba za ta riƙa gani na balantana wannan abin ya riƙa tashi. Kaga kowa ya huta, an zauna lafiya.
Zan auri Husna ko ma menene, kuma ka sani zan dawo kanka domin kai ne next target na.
Ni ma kai ne target ɗina, kana zaman zamanka. Ka zo ka shiga komar Hadimi, kaga da ba kai a ciki. Yanzu kuwa
Hadimi, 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 Hadimi.
Ina son magana da kai.
Hadimi.
Ina jinki.
Ina son ka gaya min dalilin da ya sa ka aure ni. Ina son ka gaya min laifina da ya sa ka aure ni.
Sau nawa zan baki wannan amsa? Amma tun da kin matsa sai kin ji dalilin da yasa nake hukunta ki, to ya kamata ki sani ba ni da hankali, mahaukaci ne ni. Kin ji ko? Kin gane ko sai na yi miki da babban baki? Look, ina so ki sani ina cikin yanayin da yanzu ba na buƙatar yin magana. Ina son na kasance ni kaɗai saboda in yi tunani. Da haka ki bar ni. Zai fi kyau ki koma ciki ki bar ni a nan ni kaɗai saboda zan yi abin da na saba.
To na ji, amma duk da haka zan ƙara maka wata tambayar kafin na bar wurin nan.
Ina sauraron ki.
Ba na son ci gaba da zama a gidan nan, saboda ba na buƙatar sake ganin wani ɗan gidanmu.
Ke! Ki ƙyale ni in yi tunani. Na gaya miki, I'm not in the mood. Please leave. Leave.
Hadimi, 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 Hadimi. Sama wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso, abu komai a hankali. Hadimi, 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 Hadimi. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso, abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi.
Allah ka kawo min ɗauki. Allah kai ne masanin sirrin ɓoye. Allah ka san ban yi laifi ba. Allah ka sassauta zuciyar mutanen da suke tare da ni. Allah ka sa su sassauta min.
Abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi. Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa.
Ya kamata in zuba maka abinci ka ci kafin.
Lamarin abincin nan ki bar shi tukunna, kin gane?
Habu dai ya ce ba yunwa yake ji ba, amma bari mu jira mu ga abin da zai faru.
Sannu, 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 sannu.
Wallahi alhamdulillah.
To tun da kin zo, za mu shiga kawai mu dafa musu abu mai daɗi kafin su sume mana.
Shikenan.
Yayin da mata suka shiga kicin, ko shakka babu wani abu mai daɗi zai biyo baya.
Ya kika ji?
Mai cewa ƙoshe yake, me zai yi?
Ina jin Nabila, ya kamata ki zo gurin Aisha ki ɗauki kwas ɗin girki. Shi fa da kike gani taliya taliya ce, bambancin kawai yadda ake sarrafa shi ne.
Ka tsaya. Taliya ba taliya ba ce. Indomie daban take da sauran noodles.
Indomie ta asali akwai sauƙin dafuwa, ga daɗi a baki, ga faranta zuciyar iyali.
Indomie noodles shine sirrin farin cikin gidanmu.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijin ke ke burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Baba! Baba! Tashi, baba ki tashi dan Allah ki tashi baba kar ki mutu. Baba ki tashi.
Tabbas na gaya muku, ni ba zan zama kamar ku ba. Kun ƙare rayuwarku kuna hidimta wa ahalin gidan nan ba tare da nuna ganin kima da mutuncinku ba. Amma ni gana a gidan zan shiga wanka, kuma 'yar Alhaji Alfa na shirya min abincin da zan ci. Sannan kuma in shirya in tafi kamfani na yi aiki tare da shi duk da kasancewa ta bawa. Na yi rashin kuma haifana, amma ku sani ɗan kuɗan halak ne. Ba zai taɓa manta yi muku addu'a ba daga nan Hassan da numfashi zai bar gangar jikina. Allah ya ji kanku da rahama iyayena, ya sa kuna aljanna. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث من الشيطان الرجيم.
Bismillah ga abinci.
Ba zan ɓoye miki ba. Na kasa gasgata cewa wai yau ke ce kika yi min girki har kika yi min tayi. Wanda na san cewa ko a baya ni ne wanda kike aika duk lokacin da aiki ya zamto mai wahala a cikin gidanku. Idan ya gagara babu wanda yake sakawa ya miki sai hadimi. Amma a ce yau ke kika yi min girki. Na kasa karɓar wannan sabon yanayin gaskiya.
Me ya faru?
Sama da shekaru 20 rabon da in zauna tare da wani mu ci abinci tare da shi a wannan wurin tun lokacin mahaifiyata na da rai. Ban sake samun irin wannan damar ba.
Amma yanzu gashi ai zaka ci tare da ni. Kuma dole zaka yi kewa. Domin babu Atina kowa ya yi kewarta a gidan nan. Sai dai mu mata addu'a Allah ya ji ƙanta da rahama. Gashi har yanzu babu wanda ya san sanadiyyar mutuwarta. Hadimi! Hadimi!
Yar uwa ta Husna, ina so ki bani dama, akwai wata magana da nake so mu yi da ke mai muhimmanci.
Bana tunanin akwai wata maganar da za mu tattauna da kai. Sanin haƙiƙanin abin da ke tsakanina da Hadimi. Kuma na tabbatar maka da soyayyata da Hadimi gaskiya ce. Kuma ba sabon abu ba ne. Da soyayyarsa na tashi kuma na girma. Ita na sani, ita na iya, kuma ita na
Ya isa. Na yadda na sani. Amma ita kaddara ba ta da ƙarshe. Tunda kin sani, mu haƙura mu bar maganar nan.
Da Allah mana bari in tambaye ka. Yanzu kai idan aka ce ka zauna da matar da baka so, zaka iya? To kaddara ma kai zaka iya. Ni fa ba zan iya yin aure kuma ina rayuwar cin amana ba. Domin ba zan aure ina cikin gidana ina tunanin wani ba.
Wannan bai zama cin amana ba. Saboda na sani kuma na ji zan iya zama da ke haka. Mu ɗauka wannan abin ya wuce, mu fuskanci gaba. Ko ba komai ke 'yar uwata ce. Ina so ki bi ni mu je in nuna miki wani guri don ki san wani sirri akan Hadimi, don ki tabbatar da cewa kwata-kwata ba ki cikin tsarin rayuwarsa. Kuma idan muka je, ina tabbatar miki daga yau za ki cire shi a cikin zuciyarki.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
To mu gwada.
Ni gaskiya baba ba zan ƙara zuwa makaranta ba gaskiya, daga yau kawai a cire ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cire ka kuma? To ai ilimi shine gatan bawa.
Abin da nake so da kai ka gane, kai bawa ne ɗan bawa. Ya kamata ka dinga sanin matsayinka, ka daina ƙoƙarin yin gogayya da manya. Domin ni ne ubanka, ni bawan gidan nan ne, babana, kakana, dukkaninsu barin gidan nan ne. Ta yaya za ka zo a ƙarshen zamani ka riƙa tunanin za ka zauna kafaɗa da kafaɗa da iyayen gidanka? To babu rana a hirɗinka. Ka dai ji abin da na gaya maka, kai hadimi ne, ka tsaya ka yi musu hidima. Yauwa, ka tsaya matsayinka in kana son zaman lafiya da ni a gidan nan. Ehe, a hirɗinka ina ja maka kunne, idan kuma ba haka ba.
Hadimi tsiyar hankali ba ku yo ba, nishaɗi ba za ku yi ba. Hadimi dai ban cike buri. Hadimi ba zan bar ku ku.
Ba fa kaga yadda zamani yake canjawa ko? Yau ga bawa ɗan bawa jikan bawa ya zauna a kujerar mulki.
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi.
Na so a ce kun yi tsawon rai don ku ga yadda zamani yake canjawa. Yau ga hadimi. A ofis ba a gidan Alhaji Alfa ba.
Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, a yi komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Bana jin akwai wata magana da zaka furta wacce za ta iya canza yanayin da muke ciki a yanzu.
Har yanzu mamaki nake da kika kasa karɓar kowa a zuciyarki sai Hadimi. Bayan ke kanki kin san yaudarar ke yake. Babu ke a zuciyarsa.
Fahimtar ka ce ta zo a haka. Hadimi na iya sadaukar da dukkan wani farin cikinsa wajen ganin ya yi wa Baba biyayya.
Gaskiya baki fahimce sa ba ne. Yana da matuƙar wayo. Hatta baban yaudararsa yake. Saboda biyayyarsa ta yi yawa. Lalle akwai burinsa, kuma yanzu haka ɗaya ya fara cika. Alamu sun nuna cewa dama can Asma'u yake so. Kuma idan kin bani dama zan tabbatar miki da haka.
Gaskiya bana jin daɗin maganganun nan naka, Tasi'u. Don Allah ka bar ni da abin da yake damuna. Ina buƙatar sanyin zuciya.
Shi yasa nake so ki yarda da ni, ki bani dama in shigar da ke nan gurin da kike gani, nan Hadimi yake shaƙatawa.
Hello, ya kai abokina? Wai kana ina ne? Ya kamata fa ka ƙaraso da wuri saboda yau dai ɗaya ina da buƙatar shoshalewa.
Ni fa kawai na biyo ka ne a matsayinka na yayana. In ba don haka ba wallahi ba zan biyo ka nan ba.
To na ji, ki dai bani wannan damar, daga ita in kin ga dama ki sake bani wata dama. Shiga ki.
Ya kamata ka zo ka taya ni murna da kuma farin cikin halin da na samu kaina a ciki a yau.
Shit!
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ta zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma, surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku. Alhaji. Alhaji. Kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan, lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka, Abba. Rizoli Kirima shine mu kula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a leba da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.